Da fatan an waye gari lafiya, Raliya Zubair ce take muku sallama daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa fadar White House ta zargi Donald Trump da furta kalamai marasa daɗi akan batun da ya shafi rashin ba da kariya ga mambobin tsaro ta NATO daga duk wani hari na Rasha. Masu bincike a California sun fara bincike domin gano musabbabin abin da ya janyo hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu da ya sanadin mutuwar shugaban bankin Access Bank da wasu mutum biyar. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta musanta rahotannin da ke cewa ta gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan jihar.
To wannan ai soki burutsu ne, domin idan muka ce ba mu iya kare al'umma, ya za mu yi rundunar tsaro a jihar Katsina? Ya za mu yi mu sai masu motoci da babura da kayan aiki?
Ita kuwa jam'iyyar NNPP mai hamayya ta bayyana wata hanya da za a iya amfani da ita domin shawo kan matsalar tsaro a ƙasar.
Dole haɗa ƙarfi da ƙarfe a ba gwamnati goyon baya, a ba ta bayanan sirri, haɗa ƙarfi da ƙarfe da sarakuna da 'yan boko da duk wanda ya isa da sauran 'yan siyasa domin a sami a ba da bayanai domin a sami yadda za a samu sauƙin tsaron a Najeriya.
Akwai kuma filin hikaya ta da labarin wasanni, amma yanzu ga labaran duniya. Fadar White House ta zargi Donald Trump da furta kalamai masu tayar da hankali akan batun da ya shafi rashin bada kariya ga mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO daga duk wani hari na Rasha. Kakakin fadar ta White House Andrew Bates ya ce kalaman Mr. Trump ɗin na barazana ga tsaron Amurka da ma duniya baki ɗaya. A wani gangamin yaƙin neman zaɓe a South Carolina, Mr. Trump ya ce mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da ba su biya kasansu na kuɗaɗen tsaro ba, to Amurka ba za ta taimaka musu ba daga duk wani hari na Rasha.
One of the presidents of a big country stood up and said, "Well, sir, if we don't
Ya ce ɗaya daga cikin manyan shugabannin, wato manyan shugabannin ƙasashen Turai, ya min wata tambaya akan cewa ko Amurka za ta taimaka musu idan Rasha ta kai musu hari duk da cewa ba su biya kuɗin, wato kasansu na tsaro ba. Ni kuma na faɗa masa cewa sam ba zan taimaka wa ƙasarsa ba. Mr. Trump ya kuma faɗa wa magoya bayansa cewa zai bar Rasha ta ci karanta babu babbaka. Masu bincike domin tabbatar da tsaron lafiyar fasinjoji a Carolina na bincike akan abin da ya janyo hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu da ya sanadin mutuwar shugaban ɗaya daga cikin bankuna mafi girma a Najeriya. Shugaban bankin Access Bank Henry Wigwe tare da matarsa da ɗansa sun rasa rayukansu ne a cikin haɗarin jirgin saman a ranar Juma'ar da ta gabata. Kuma wasu mutane uku da ke cikin jirgin su ma sun mutu yayin da jirgin ya faɗo a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa garin Boulder daga Palm Springs a jihar Nevada.
The weather was poor, with reports of rain and snow showers in the area.
Wakilin BBC ya ce an samu yanayi mara kyau tare da rahoton cewa an tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya da zubar wato dussar kankara a yankin. Shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta bayyana mutuwar Mr. Wigwe mai shekara 57 da matarsa da ɗansa a matsayin babban rashi. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun shaida BBC cewa ya kamata ƙasashen duniya su ƙara matsawa ƙasar Rwanda lamba akan ta kawo ƙarshen goyon bayan da ake zargin tana baiwa mayaƙan 'yan tawaye a gabashin Kwangon. Gwamnatin Kwangon dai ta daɗe tana zargin Rwanda da marawa ƙungiyar 'yan tawayen M23 baya domin samun ikon mallakar albarkatun ma'adinai.
M23 rebels and government-aligned forces have been fighting for
Wakilin BBC ta ce mayaƙan M23 da dakarun gwamnatin ƙasar sun shafe fiye da shekaru 10 suna faɗa da juna. Amma mayaƙan 'yan tawaye a baya, wato mayaƙan 'yan tawayen a baya bayan nan sun zafafa hare-haren da suke kaiwa wuraren da ke kusa da garin Goma. Mutanen da suka fusata sun yi zanga-zanga a wajen ofishoshin jakadancin ƙasashen yamma a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo akan abin da ake kallo a matsayin gazawar ƙasashen yamman wajen sa baki domin kawo ƙarshen rikicin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau masu kaɗa kuri'a a Finland za su kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu. Zaben dai shine na farko tun bayan da ƙasar ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO a bara. Matakin shiga ƙawancen tsaron ya biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, inda take da iyaka mai tsawon kilomita 130 da ƙasar. Tsohon Prime Ministan ƙasar mai ra'ayin riƙau Alexander Stubb zai fafata ne da ɗan jam'iyyar Green Party mai ra'ayin sauyi kuma tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Pekka Haavisto. Gwamnatin Myanmar ta bada sanarwar shiga aikin soji na tilas ga dukkan matasa maza da mata.
Umarnin dai ya buƙaci maza 'yan ƙasa da shekaru 35 da mata 'yan ƙasa da shekaru 27 shiga aikin soji na shekaru aƙalla 2. Sojojin, waɗanda suka ƙwace mulki a wani juyin mulki shekaru 3 da suka gabata, na ta ƙoƙarin shawo kan jerin tashin hankalin da ya shafi masu tayar da ƙayar baya. A watannin baya-bayan nan dai sojojin ƙasar sun sha kaye a faɗan da suke yi tsakaninsu da mayaƙan ƙabilu da mayaka masu adawa da mulkin soji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, fadar White House ta zargi Donald Trump da furta kalamai masu tayar da hankali game da batun bayar da kariya ga mambobin ƙungiyar, wato ƙungiyar tsaro ta NATO, daga duk wani hari na Rasha. Kakakin fadar White House Andrew Bates ya ce kalaman na Mr. Trump barazana ne ga tsaron Amurka da ma duniya baki ɗaya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Donald Trump ya fara yaƙin neman zaɓen nasa a South Carolina ne, inda yake sa ran kawar da ɗaya daga cikin masu neman hana shi samun tikitin jam'iyyar Republican, Nikki Haley. Miss Haley, wadda tsohuwar gwamnan jihar ce, tana buƙatar doke shi a zaɓen fitar da gwani da za a yi makonni 2 masu zuwa idan har tana fatar kai labari a takarar. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya jawabi ga dubban magoya bayansa, ya bayyana dalilin da ya sa ya naɗa abokiyar karawar tasa jakadar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin mulkinsa.
We don't need people like this. And I'll tell you what.
Ya ce ba mu buƙatar mutane irin ta, kuma bari in faɗa muku dalilin da ya sa na ɗauke ta. Na ɗauke ta ne saboda ina da muradin ganin mataimakinta wanda yake nan tare da mu ya zama gwamna, don haka na ɗauke ta.
And make him governor. That's what I wanted.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya musanta rahotannin da ke cewa wato gwamnatinsa ta gaza kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan jihar. Gwamnan ya ce tun bayan da ya karɓi mulki sun samu nasara a yaƙin da suke da 'yan bindigar, ciki har da kafuwar rundunar tsaro ta musamman wadda a cewarsa ta taimaka wajen daƙile hare-haren 'yan bindigar. Ga duk ƙarin bayanin da yawa Muhammad Buhari Fagge.
To wannan ai soki burutsu ne, domin idan muka ce ba mu iya kare al'umma, ya za mu yi rundunar tsaro a jihar Katsina? Ya za mu yi mu sai masu motoci da babura da kayan aiki mu zuba su suna yin aiki? Abin da muka shaida wa mutane shine sai mutane sun fito sun taimaka ma wannan rundunar tsaron da muka yi da sauran jami'an tsaro. Misali zan baka guda ɗaya. Yau a ƙaramar hukuma kana iya samun ƙauyuka ƙanana ƙanana sun kai 300 a cikin ƙaramar hukuma. Za ka iya cewa da duka jami'anmu da muka ɗauka, da 'yan sandan da ke wurin, da sojojin da ke wurin, duka in ka ɗau ƙwara ɗaya ɗaya ka kai su wa'annan ƙauyukan, ba su iya tsare ƙauyuka. Abin da muke cewa matasan wuraren su yi organizing kansu, wato su haɗa kansu, duk irin taimakon da suke son gwamnati ta ba su, su yi mana magana mu ba su wannan taimakon domin su tallafa ma wa'anda ke wannan aikin tsaron. Ko labari ka ba da na cewa ga wani tsari da ake, ga wani shiri da wasu ke, ga wani rahoto da ka ji, ga inda 'yan ta'addan nan suke, shi kan shi ya isa ya zama sanadiyya da za a iya kawo ƙarshen wannan matsalai.
Duk da wannan rundunar da kuka kafa, har yanzu ana ci gaba da samun irin waɗannan hare-hare a nan da can. Wannan baya nufin gazawar kenan a zahiri?
To abin da nake son in ce, mutumin Jibiya da mutumin Batsari da na Kankara da na Ɗan Musa da na Sabuwa da na Faskari da na Ɗandume sun san cewa an samu sauƙi a matsalar tsaron da muke fuskanta a jihar Katsina. Abin da muke fuskanta da shi yanzu shine kwasar karan mahaukaciya.
Kamar yaya?
Abin da kenan shine mutanen nan kawai yanzu za su hito a makance su tattara mutanen da ba su ma iya sayan abincin da za su ci, su kwashe su su ce sun yi garkuwa da su. Amma a da ai sai sun darje su shigo gari, sai sun nemi attajiri ko mata attajiri ko ɗan uwan wani attajiri. Yanzu irin wa'annan informants ɗin da ke zuwa suna ba su labarin in za su shigo su ta gidan wane ko su ta wannan, an yi maganin su. Yanzu sai dai su shigo a kurumce su kwashe wanda za su kwasha kawai don a san cewa suna nan.
Ba su gama ba, yanzu ai sun yi kwashe-kwashen Katsina. Last week ma sojoji sun je sun karɓo mutum 35 cikin irinsu muka anshe su. Wannan satin cikin shi an ɗan so mutum 18 a Ɗan Musa. Yanzu haka wa'annan na sabuwar da aka kama muna tsare-tsare yadda za mu taho da su.
Ka ce kun yi maganin waɗannan kamar masu bawa waɗannan masu satar mutane bayanai, ta yaya kuka yi maganin su?
Duk mun kame su, duk inda muka ji labarin wani mun kame shi.
Amma yana tabbata cewa idan kun yi bincike kuma suna yi?
Duk wanda muka yi magana da shi sai an yi rikodin ɗin shi cewa ni na sa aka je gidan wane, ni ne ba da labarin wane, mu muka ansa kaza aka ba mu kuɗi kaza aka ba mu.
Kun yi taro na gangamin masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, me yasa kuka yi wannan taron?
Mun kira duka iyayen ƙasa da duk mai ruwa da tsaki a jihar Katsina akan fitinar da muka ga ta taso mana. Fitinar nan kuma ita ce ta tsadar abinci da yake damun al'umma a jihohinmu a Najeriya baki ɗaya. Mun ga an yi irin wata irin zanga-zanga a Niger da wasu jihohi, shine muka ga cewa ya kamata mu a matsayinmu na gwamnatin jihar Katsina mu tara duk mai ruwa da tsaki domin mu ga wace dubara za mu hito da ita da za mu yi maganin wannan fitinar da ke damunmu. Domin ba za mu so daga gidan gwamnati mu zauna mu yanke hukuncin ga abin da za yi ma al'umma ba.
Gwamnan jihar Katsina kenan Dikko Umar Radda. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta NNPP ta yi kira ga al'umma da su ba da cikakken haɗin kai da bayanai ga jami'an tsaro. A cewar ta, wannan zai taimaka matuƙa wajen magance matsalolin tsaron da ke addabar wato ƙasar. Alhaji Aminu Jahun jigo ne a jam'iyyar ta NNPP, ya kuma yi wa Zahraddeen Lawal ƙarin bayani.
To ni ina ganin akwai matsala ƙwarai da gaske a Najeriya, domin kowace irin ƙasa idan aka yi siyasa aka gama, to kuma gwamnati ake yi bayan siyasa. Amma mu Najeriya an samu matsala ba yadda za a taimaki gwamnati domin a samu sauƙi a ƙasa. Maganar tsaron nan an faro tun daga gwamnati ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa yanzu kusan ana gwamnati ta huɗu, babu wani sauƙi. Da President Tinubu ne ma ya karɓa yanzu muke ganin kamar akwai sauƙi. Saboda haka akwai buƙatar cewa an tattaru duka tsaron ya dawo arewacin Najeriya.
Kana cewa idan ana mulki ba a haɗa shi da siyasa, sai dai idan an ci zaɓe a kama mulki gadan-gadan, me kake nufi?
Dole haɗa ƙarfi da ƙarfe a ba gwamnati goyon baya, a ba ta bayanai sirri domin a samu zaman lafiya a ƙasa. Idan ka ɗauka misali duka harkar na arewa ke yinta. To yanzu gwamnati ta zo ta ba minista, babban minista yana ɗan Jigawa, ƙaramin minista yana ɗan Zamfara. Amma ba za a samu nasara ba sai an ba su haɗin kai ta tsaro, an ba su haɗin kai da bayanai na sirri, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da sarakuna da 'yan boko da duk wanda ya isa da sauran 'yan siyasa domin a sami a ba da bayanai domin a sami yadda za a samu sauƙin tsaron a Najeriya.
Eh, amma da mamaki kana ɓangaren hamayya kana cewa batun tsaro ba aiki ne na gwamnati ita kaɗai ba.
To magana ce a ita Najeriya, da ɗan da wanda yake gwamnati da wanda yake hamayya, duka Najeriya gidansu ce. Kuma idan kana hamayya baka so a samu sauƙin zaman lafiya, to kai idan ka samu gwamnatin ya za ka yi? Haka ake ta tafiya. Kamata a ce da ɗan hamayya da wanda yake gwamnati haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu zaman lafiya, domin wutar za ka iya zama kana gwamnati.
Amma an daɗe ana ba da irin waɗannan shawarwari, me kake so a yi na daban a wannan karan?
Ina so a kawo sauyi, gwamnati ta rungumi mutane ta nemi bayanai, kuma mutane su yarda su buɗe kirjinsu su ba da bayanai. Kaga kamar misali da a lokacin da aka karɓi mulkin ƙasar nan har ya zuwa lokacin mu muna samari, mun san cewa sarakunan musulunci, sarakunan gargajiya suna da sai harkar mulki a ƙasar nan. Domin idan baƙo kai ya je ya zo gari, za a tambaye shi, mai unguwa zai tambaye shi da digaci. Idan san kira ne, gidan sarkin san kira za a kai shi. In sarkin aska ne, gidan wanzamai za a kai shi. In almajiri ne, tsangaya za a kai shi. Kai in ma dan tasha ne, tasha za a kai shi wajen sarkin tasha. Saboda haka an san kowaye ya zo za a sani. To yanzu an bar kowa ya bris. Ai matuƙa ba a dawo da ba da bayanai da sanin bako ina ya zo ina yake ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya a Najeriya ba.
Amma wasu kuma suna da fargaba da ɗari-ɗarin ba da irin waɗannan bayanan da sirri saboda fargabar abin da kaje ya zo.
A yanzu an kai matsayin da babu magana ɗari-ɗari. An kai matsayin da gwamnati tana da buƙatar a fito a bata shawara kuma a bata bayanai na sirri. Domin idan su jami'an gwamnati suna ganin gidansu da 'yan sanda da sojoji, ai suna da 'yan uwa. Inda sun tare sun koma Abuja, to ya za su dawo garuruwansu? Saboda haka dole ne idan har kai kana ganin ka tsira, 'yan uwanka fa, 'ya'yanka fa, talakawan ƙasa da suka zaɓe ka fa, da ake ganin ana kauce musu, su waɗannan su za su ba da bayanai na sirri. Ko da gwamnati ta yi an yi maganar a gyara a yi 'yan sandan jiha da waye, ba zai yiwu ba. Dole gwamnatin tarayya, sojoji da 'yan sanda, gwamnatin tarayya sai da su buɗe hannunsu, sarakuna da 'yan boko da talakawa, dole a ba da bayanai na tsaro domin a samu zaman lafiya a wannan ƙasa.
Alhaji Aminu Jahun kenan, jigo a jam'iyyar NNPP.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com, kuma za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafin namu. To nan gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, inda za ku ji halin da ake ciki game da karawar da tawagar Super Eagles za ta yi da mai masaukin baki wato Ivory Coast a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka. To madalla. Yanzu kuma sai filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin abincin wani wanda Aisha na Lado da ke unguwar Bajago a birnin Minna na jihar Niger ta rubuta. Aisha Sharif Baffa ce ta karanta labarin.
Dare mahutar bawa, kuma masu iya magana kan ce idan ka samu damar dama nono da damuna, ka dama da dama, kada damar ta dame. Hakan ya sa yau na yi ne da son gwada tawa damar wacce na daɗe da rasa ta saboda laifin da ya yi mini hawan ƙawara. Dare ba tare da na san hawa ba gidana tana sauka. Bayan na sallami yaranmu kuma na tabbatar da kowannensu ya yi barci. Tunkarar ɗakin nake, bugun zuciyata yana ƙara hahawa domin duk taku ɗaya idan na yi sai na ji gabana ya faɗi tsaba fargaban abin da zan je na tarar. Amma na yi namijin ƙoƙari na aro jarumta na yafa saboda na ƙudiri aniyar tsakanina da abban yara komai ta fanjama fanjam. Don haƙƙina na aure nake buƙata saboda ni ma mutum ce ba dutse ba. Sai da na yi tsayuwar gawar shanu na minti 5 ina ƙarewa kaina kallo domin tsaf nake a cikin kwalliyata mai ƙayatarwa, sai tashin ƙamshi nake kamar na yi wanka da ambar. Amma kuma babu ɗigon kwanciyar hankali a tattare da ni ko misƙala zarratin. Sai dai ban bari hakan ya sare mini gwiwa ba. Da cikakken sallama a bakina na tura ƙofar ɗakin kamar yadda lazar waya ya zame masa jiki a 'yan kwanakin da suka gabata domin ya fi ganin wayarsa da muhimmanci fiye da ni. Hakan ta kasance ko lokacin na tarar da shi idanuwansa ƙur yana aikin dannar wayar. Kallo ɗaya ya mini ya kawar da kansa. Bayan ya gama ya kwashe ni daga sama har ƙasa ya watsar da ni da guntun tsaki. Sannan cikin ɗan lokaci ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa, ya ɗaure fuskar tamau saɓanin murmushin da na tarar yana yi. Ban sare ba, na ƙarasa na zauna bakin gadon da yake gincire da filo. A tausashe na ce da shi, "Barka da dare abban yara." Iska ya baiwa ajiyata kamar bai ji me na faɗa ba. Ni ma shiru na yi na ɗan lokaci. Gabana yana ta dukan uku uku. Amma ganin wankin hula na neman kai ni dare, na sake cewa da shi, "Ko kana buƙatar wani taimako daga gare ni?" Wannan karan ma ɗagowa ya yi ya mini kallon hadarin kaji, sannan ya sake jan tsaki. Ban daddara ba, na daure na matsa gare shi domin isar da saƙon da ke tafe da ni. Babu zato ya zabura tare da hankaɗa ni ina ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Duk da tarin ƙibata, amma hakan bai hana ƙaƙƙarfar tura ni da ya mini na nemi faɗuwa ba. A fusace cikin ɗaga murya ya fara magana ba tare da ya yi la'akari da dare ba, ballantana ya yi tunanin yara ko maƙota za su iya jiyo sautinsa. "Ai na riga na faɗa miki, Balki, matuƙar ba za ki gyara jikinki ki rabu da wannan ƙibar da mugun tumbin naki ba, ni ko ba za ki same ni kamar yadda kika sanni a baya ba, domin ba za ki taɓa samun farin ciki daga gare ni ba. Duba gidan Allah, mace sai ka ce ɓauna, daga haihuwa huɗu, kin bi kin zama shirgegiya, kin ajiye mugun tumbi da teɓa kamar wata tsohuwar guzuma, kin mayar da ni soko, kin kwaso jiki raɓe-raɓe, kin zo kin zauna min shirim kamar wata katafila. To bari ki ji, idan ƙiba nake so tun farko akwai su da yawa a gari, ba zan neme ki da aure ba. Tsarin jikinki ya ja ni na faɗa, amma ko shekara 7 ba mu rufa da aure ba. Kin suntume kamar kwaɓin alkubus. To wallahi ba zan iya da kayan takaici ba. Ko ki gyara jikinki, ko kuma ki koma kamar yadda kike a baya, ko kuma na sallame ki na ƙara auren siririya daidai ra'ayina."
Hangaɗar da ni da ya mini bai bakanta mini rai ba kamar yadda baƙaƙen maganganunsa suka bakanta mini zuciya. Shin menene laifina? Don kawai na yi ƙiba? Na yi tumbi? Shin ni na sauya siffofina suka dawo haka? Shin ni na sauya siffofina suka dawo yadda baya so? Me yasa bai tunanin hakan ya faru ne saboda haihuwar da nake yi ba? Tambayoyin da na jera wa kaina kenan. Zuciya ta cike da ƙudurin shanye maganganunsa kamar yadda na saba shanyewa kullum. Sai dai kalaman nasa na ƙarshe a yau sun yi ƙololuwar ɗaga mana hankali, domin ba zan iya jurar rabuwa da 'ya'yana ba. Nan take hawayen da nake ta ƙoƙarin dannewa suka wanke mana fuska. Na miƙe jiki babu kuzari na fito ɗakin. Ina ji yana saka sakata bayan ya gama mini kashedin ko kusa da shi kada na sake zuwa. Washe gari haka na tashi kamar marar laka, saboda gaba ɗaya daren jiya ban rintsa ba. Ciwon abin da ya mini da tarin fargabar maganarsa suka hana zuciyata sukuni, domin a yadda idanuwansa suka rufe ya mayar da ni bola banda wata daraja a wurinsa, tsaf zai iya rabuwa da ni akan wannan matsalar. Musamman da na ga tun daga wannan ranar ya ƙara canza mini. Wulaƙancin kullum da irin salon wanda zai zo mini da shi, domin karen gidansa ma ya fi ni kima a wurinsa, saboda shi yana damuwa da nemo masa kifi ko kuma nama ya ci, amma ni ko ƙasa baya faɗa mini. Na yi kuka har hakan ya haifar mini da matsanancin ciwon kai, wanda har sai da na kwanta ciwon da ya kai ni ga gaban likita ban shirya ba. Bayan gwaje-gwaje da aune-aune, likita ya tabbatar min da na kamu da ciwon hawan jini. Ya haɗo mini magunguna na dawo gida ina sha. Amma daidai da sannu bai taɓa furta mini ba, ballantana ma damu da halin da nake ciki. Ban ƙara shiga tashin hankali ba sai da ya fara neman aure, domin gani nake shi kenan kashina ya bushe, ƙarshen zamana da 'ya'yana ya zo. Hankali a tashe na nufi gidan wata ƙawata. Babu ɓata lokaci na feɗe mata biri har wutsiya dangane da halin da nake ciki. Sosai ta taya ni damuwa kuma ta Allah wadai da abin da ke faruwa da ni. A ƙarshe ta ɗora ni akan harkar shaye-shaye magungunan rage ƙiba da tumbi. A take na zube mata kuɗi aka nemo mini. Na dawo gida ina amfani da su ba tare da la'akari da irin tarin illolin da ke tattare da su ba. Na shiga hambaɗawa ba ƙaƙƙautawa saboda idanuwa na sun gama rufewa. Burina kawai da kuma irin yadda abban yara yake son ganina. Sai dai tun ban yi nisa ba na fara cin karo da wasu sauye-sauye a jikina. Amma hakan bai hana ni ci gaba da shan magungunan ba. Don na yi nisa sosai ba na jin kira. Ban ankara da irin illar da maganin ke mini ba. Sai da abin ya ci ƙarfi na. Ganin ba sarki sai Allah ya sa na garzaya asibiti. Tashin farko likita ya tabbatar mini da ƙoda ta ɗaya ta taɓu. Sannan kuma na kamu da cutar sankarar mahaifa. Nan take damuwar hakan ta tayar mini da ciwon hawan jini. Sannan ƙarin takaici gaba ɗaya abban yara ya yi watsi da ni tare da nuna halin ko in kula a kaina. Duk da ya san silar na jefa kaina a halin da nake ciki. Ƙarshe dai iyayena suka ci gaba da kula da ni tare da ɗaukar ɗawainiyata da jinyar da nake yi. Na ɗauki dogon lokaci ina jinya a gaban iyayena kafin na samu na ɗan warware. Ganin haka ya sa mahaifina ya nemi abban yara akan maganar komawa ta ɗaki na na ƙarƙare jinya. Amma ya ƙi zuwa. Sai katin ɗaurin aurensa da ya aiko mana ana saura sati 2 aurensa. Sannan da takardar saki biyu da ya yi mini. Na yi kuka, na yi takaici da baƙin ciki. Dalilin haka hawan jini na ya sake tashi tare da baƙin albishir daga bakin likita akan ciwon zuciya yana gab da kawo mini farmaki. Saboda yarana da ya raba ni da su, waɗanda nake ta faɗi tashin ganin na rayu tare da su. Da ƙyar aka shawo kaina. Bayan wani lokaci na ji sauƙi, amma kuma babu kwanciyar hankali a tattare da ni har sai da iyayena suka yanke shawarar mayar da ni makaranta. Domin hakan ya taimaka mini sosai wurin daidaita natsuwata. Bayan shekara 4 cike da ɗimbin nasara daga makaratuna tare da fita da kyakkyawan sakamako. Bayan tarin manema aure na da suke ta kara kaina a kaina duk da ƙibatawa da abban yara ke guduna a kanta. Ban ɓata lokaci ba na fitar da Alhaji Musa a matsayin gwanina. Babu jimawa aka sha shagalin biki na tare a gidansa cikin sa'a. Domin ya gatanta ni saboda yana buƙatar ƙibata. Irin gatan da ya mantar da ni na taɓa soyayya a baya. Saboda duniya faɗi gare ta, idan wani ya ƙi ka da kwana, wani kuwa zai so ka da shekara, domin abincin wani Gubar wani.
Ta gaida Aisha Sharif Baffa wadda ta karanto labarin abincin wani wanda Aisha na Lado da ke unguwar Bajago a birnin Minna na jihar Niger ta rubuta. Da yanzu kuma ga Umar Mika'il ɗauke da labarin wasanni.
A yau ne za a yi ta ta ƙare a gasar kofin Afirka da ƙasar Ivory Coast ke karɓar baƙunci, inda za a buga wasan ƙarshe tsakanin masu masaukin baƙin da kuma tawagar Super Eagles ta Najeriya. Bayan nasara ci 1-0 da ta samu akan Ivory Coast a wasannin rukuni na bana, Najeriya na fatan sake doke mai masaukin baƙin, wanda zai zama karo na biyu da ta yi hakan tun bayan doke Senegal sau biyu a gasar 2006. Wannan ne karo na takwas da manyan ƙasashen a fagen ƙwallon Afirka za su fafata a gasar AFCON, inda Najeriya ta ci uku, Ivory Coast ta ci biyu, kuma aka yi tanjaras ɗaya. Karo na ƙarshe da suka haɗu kafin gasar bana shine wasan sada zumunta a watan Janairun 2015, inda Ivory Coast ɗin ta yi nasara da ci 1-0. Najeriya za ta buga wasan ƙarshe a gasar karo na takwas kenan, kuma Ghana da Masar ne kawai suka zarta ta a wannan bajintar bayan sun buga 9-9 kowaccensu. Hakanan ta ɗauki kofin sau uku a waɗannan lokuta. Ivory Coast kuwa wannan ne karo na biyar da za ta buga wasan ƙarshe na AFCON, inda ta ɗauki kofin sau biyu a cikinsu. Dattijon ɗan jarida kuma mai sharhin wasa Idris Malikawa Garu ya ce, wasan na nuna cewa ƙwallon ƙafa ta samu gagarumin ci gaba a yankin Afirka ta Yamma.
Wato gaskiya wasa ne mai ɗaukar hankali wanda idan an kalli yadda ƙasashe 24 suka kwashe kusan wata ɗaya a ƙasar Cote d'Ivoire suna buga wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka karo ta 34. Za a ga cewa kusan dukkanin yankunan Afirka da suka samu wakilci, in ka ɗauki ɓangaren Afirka ta Kudu, Afirka ta Tsakiya, Afirka ta Gabas, za ka ga cewa duk an kori ƙasashen su daga wannan gasa, amma ƙasashen da suka fito daga yankin Afirka ta Yamma su kaɗai ne suka rage a matakin wasan ƙarshe, wanda hakan na nuna cewa wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka ta Yamma ya samu gagarumar ci gaba idan aka duba yadda ita kanta wacce take riƙe da kambun da aka fidda ita daga gasar, wato ƙasar Senegal, daga Afirka ta Yamma ta fito kuma bata samu damar tsallaka matakin koda kusa da na ƙarshe ba. To wannan Najeriya ta samu damar zuwa wasan ƙarshe ya ba ta dama ta dawo da martabarta da kimarta na zama uwa jagora a Afirka ta fagen wasan ƙwallon ƙafa da sauran al'amura na rayuwa.
A gaishe da Idris Malikawa. A jiya ne kuma Afirka ta Kudu ta kammala gasar a matsayi na uku bayan ta yi nasarar doke Jamhuriyar Congo a bugun fenareti. Nasarar da Afirka ta Kudun ta samu a gaban 'yan kallo 21,900 da ɗoriya ita ce bajinta mafi girma da ta yi a AFCON karo na farko cikin shekara 24, inda ta ƙare a mataki na uku a shekarar 2000. Tuni hukumar ƙwallon Afirka CAF ta tanadi ladan dala miliyan 2.5 ga Afirka ta Kudun da kuma Jamhuriyar Congo saboda bajintar kaiwa zagayen semi-finals ɗin da suka yi. Ita kuwa mai masaukin bakin gasar kofin nahiyar Asiya wato Qatar wawure kofin ta yi a jiya bayan nasarar doke Jordan da ci 3-1. Ta zama ƙasa ta biyar kenan da ta ci kofin na Asian Cup sau biyu a jere, kuma su ne biyu kacal da ta lashe tun bayan shekarar 1958 da aka ƙaddamar da gasar.
Ta madalla, a gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Idan kuka je shafinmu na bbchausa.com, babban labarinmu shine mun yi maganin masu baiwa 'yan bindiga bayanai, in ji gwamnan jihar Katsina. Sarki Charles ya yi godiya ga masu yi masa fatan waraka daga cutar kansa. Akwai Paris Saint-Germain ta yi wa wato Mbappe wato gagarumin tayi, yayin da Barcelona take son ta cefanar da De Jong. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa akan mita 21 da 25 da kuma 31. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Raliya Zubairu ke cewa mu haɗu a filin hantsi.